Hassan da kuma masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da wannan lokaci.
To, barka ka dai. To, kamar yadda na ɗan yi shimfiɗa, Allah ya baka damar tafiya da kuma zama na wani lokaci a ƙasar Uganda. Wannan shiri za a iya cewa littafi ne mai zaman kansa. Da haka za shi wannan shirin ba shiri ne wanda muke yin sa a gurguje ba. Shiri ne da yake ba da tarihin ko yake haska yanda mutum ya yi tafiya har zuwa dawowarsa. Na tabbata ba zan ce ba ka cikin waɗanda suke sauraron wannan shiri ba, kai ma tsohon mai sauraron wannan shiri ne. Tunda Allah ya ba mu dama ka shigo cikin wannan shiri na Allah Ɗaya, bari mu ji maƙasudin tafiyarka ko samun damarka zuwa ƙasar Uganda.
To, bari na ƙara yin sallama karo na biyu. A masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da kuma jimirin kasancewa a cikin wannan shiri. To, ni dai kamar yadda ku sani ko kuma kamar yadda tambaya ta gabata, na tafi zuwa wannan ƙasa ne Uganda ƙarƙashin turawa ta gwamnatin Najeriya, ƙarƙashin department da ake kira da Department of Technical Aid Co, a ƙarƙashin Ministry of Foreign Affairs, wato kamar ministry da take kula da harkokin wato hulɗa da ƙasashen waje. Akwai ɓangare da suke da shi da ake kira da Technical Aid Co. Tsari ne da ake tura mutane daga Najeriya, gwamnatin Najeriya ke tura mutane ƙasashen waje. Wato ƙasashen Afirka da ƙasashen Caribbean da kuma Pacific. Su je can gurin su koyar kyauta.
To.
Kyauta Najeriya, gwamnatin Najeriya ke ɗaukan mutane su tura su can su je su koyar. Kuma waɗannan sun haɗar da malaman jami'a da malaman secondary wani lokacin da kuma mutanen da ake kira da kamar technocrat, irin kamar injiniyoyi, likitoci, Yawwa, eh, ƙwararru, injiniyoyi da kuma likitoci, sannan da mutanen da suka danganci kamar har da kafintoci da kuma masana shari'a.
Wanda suke ƙwararru akan wani fanni.
Duka Najeriya a ƙa'idarta takan tura waɗannan mutane zuwa waɗannan gurare ne domin su je su koyar kyauta. Kuma waɗannan ana kiransu ne da volunteers. Volunteers. Tunda can ƙasashen ba su suke biyan su ba, sai gwamnatin Najeriya ke biyan su. Kuma abin da ake biya ba wai albashi ake biya, ana kiran abin da ake biya allowance.
Eh, wai kafin mu je nan, za mu so mu ji yaya ka karɓi gayyata ko ka samu sunanka ya samu a cikin waɗanda suka samu gayyata daga gwamnatin Najeriya zuwa waccan ƙasa ta Uganda. Yanda ka fara samun ma bayanin cewa ka samu damar yin wannan tafiya.
Eh, labari asali akwai amini na da muke tare da shi.
Na'am.
Dr. Gaddafi Sani Shehu, injiniya kenan, wato kwamishina na Power and Renewable Energy a yanzu na Kano kenan. Shi ya fara zuwa wannan guri daga gurinsa, kuma ka san idan ka tare da mutum, idan mutum ya je guri kai ma za ka samu. Shi ya fara zuwa wannan guri. Da ya je wannan guri ko lokacin da aka ƙara tallatawa ana neman mutanen da suke da ra'ayi su je wannan guri, sai ya sanar da ni. To a lokacin na san cewa ga abin da yake faruwa. To sai na ɗauki takarda normal, daman suna kan buga idan lokaci ya zo sai su buga suna neman mutanen da suke da sha'awar su je. A jarida za su ce misali mutum mai kama mai kaza, mai kwali iri na kaza, mai karatu iri na kaza suke nema. Ga kuma matakin aiki iri na kaza. To duk da na kalli wannan na duba a jarida sai na ɗauka na rubuta, na yi applying, wato kamar na nema kenan. Na rubuta na bayar aka tafi da shi. Kusan zan iya cewa gaskiya asali ma da na je lokacin da zan bayar ɗin kusan a ƙurarren lokaci na sani na samu a wannan lokaci.
Ina ka je ka kai a nan wani ko ofis ka je ka kai a jihar Kano ko ina?
Ai Abuja ake kaiwa. Ana kaiwa Abuja ofishinsu nan na Technical Aid Co. Lokacin ma ya ƙure gaskiya. To sai Allah ya taimaka a lokacin akwai ɗaya daga cikin 'yan majalisa da suke wakiltar Kano na tarayya kenan. To shi kuma yana karatu a department ɗinmu a lokacin. Sai muke magana da shi nake cewa ai da ga abin da na yi apply ma har ma ya ƙure lokacin. Ya ce a a a ai ba zai yiwu ba kuwa. Dama zan je Abuja lokaci kaza, kawai kawo application ɗin sai in tafi maka da shi.
To, Abun ba cikewa ake ba irin abun da ake cewa online, a takarda ce za a tafi da ita a zahirinta, an ciccike forms ne haka za ka cike ka je ka kai musu ko kuma?
Wani mutum, eh. Abun guda biyu ne.
Yawwa.
Akan cike online, sannan kuma sukan buƙaci dole a kai masa hard copy, wato kamar
A hannu.
Buga yau a kai a buga a hannu.
wanda Aka printing.
Eh, haka. To da na tashi, shi wanda ake cikewa ta hanyar intanet ɗin an toshe shi saboda lokacin kamar ya ɗan ƙure. To haka na samu na buga wanda yake a wanda ake bayarwa a hannun. Sai na je shi na bashi, shi ɗan majalisa ɗin kenan. Wato ɗan majalisa mai wakiltar Doguwa da kuma Tudun Wada. Honorable Alhassan Ado Doguwa. A lokacin shi da ya ce lokacin yana deputy, yana wannan, yana muƙaminsa na mataimakin
Mataimakin mai, ko in ce jagoran.
Yawwa, leader, yana matsayin Shugaban masu rinjaye.
shugaban masu rinjaye.
To a lokacin nan shi ya ce a'a lalle kawo, ya karɓa hannu da hannu. Ya je ya kai wancan ministry, ya kai gurin ya ba su, ya danƙa musu. To kusan kaga dalili kenan, kamar wani dalilin da ta yi dalili Allah Ubangiji ya sa zan je, sai kuma ya zama cewa Allah ya kawo wata sila. A lokacin ya zo yana karatu na digirinsa na biyu.
A matsayin sa ɗalibin
A matsayin ɗalibin mu a department. Sai ya ce a'a ai ba zai yiwu ba. Kawo tafi maka da shi. To ka ji yadda sila ta kasance.
To bayan ya je ya kai maka, daga lokacin kana zaune kawai sai ka ji an kira ka a waya an ce maka, ko kuma ta email suka turo maka da bayanan cewa Allah ya sa ka samu nasara.
Wato abin da ya faru, bana ƙasa ma a lokacin nan da suka kira wani. Mun je Dubai. Muna Dubai, mun je can Dubai, wato kamar akwai abin da ake da CAPSAT da ake kamar wani trade fair. Wani kasuwar Baje koli da ake yi na kayayyakin broadcasting, kayayyakin yaɗa labarai kenan.
Baje kolin. kayayyakin Sadarwa.
Tunda abin da muke koyarwa kenan. Harkar jarida da sauran yaɗa labarai. Da kuma in ce mass communication generally. To kamar akwai baje koli da ake na kayayyakin aikin rediyo, aikin TV da sauransu. To mun je can ƙarƙashin jagorancin Professor Umar Pate a lokacin. Muka tafi can Dubai. To ina Dubai, ashe shi kuma jami'in da yake kira yana ta kira na, yana ta kira na, ya kasa samu na.
Saboda ai lamba ba ta shiga.
Saboda lamba ba ta shiga, ba na ƙasa. To sai Allah ya taimaka sai ya tura mana saƙo. Wanda ake cewa shine saƙon karta kwana ko?
Saƙon karta kwana.
Yawwa, kamar text message kenan.
Kaga shi zai shiga indai layin yana kan wayarka.
Eh, da na kalli wannan abin sai nace kawai lokacin da na kan cewa ana neman mu, ca yake cewa misali ina da buƙata, har yanzu ina da buƙatar cewa za a tura ni wannan abu. Bai faɗa min kowace ƙasa ba ce saboda lokacin ban san kowace ƙasa ba ce.
Tunda ai kawai dai kana da buƙatar su za su samu ƙasar da za su tura ka.
Ya ce kana da buƙata? Lokacin na ji daɗi ya ƙume ni. Na ce ina da buƙata mana, me zai hana?
To me neman kuka kuma da
Yawwa, to shine idan dama ni na nema. Ni na nema kuma na ce ina son zan je. Wallahi na ji daɗi ya kama ni kusa lokacin ina Dubai gaskiya. Amma a ranar da na ga wannan saƙon ban iya bacci ba.
Saboda farin ciki.
Saboda murna da farin ciki da kuma na tashi na gode wa Allah akan zaɓa na daga cikin da dama daga cikin mutanen da suka je. Amma kafin nan, ka san sun kira mu Abuja interview, wato kamar ganawa ta baki. Bayan mun yi apply, daga baya aka kirawo mu kan cewa ana neman mu mu je interview. To shi kuma an turo mana ne a wato text message.
Text message. Cewa rana kaza kaza.
Eh, kan cewa rana kaza da rana kaza ku je Abuja. Haka daga nan Kano na tashi na tafi Abuja, na kwana Abuja.
Ƙarƙashin wata hukuma ne?
A tafiyar ko kuwa wanda sai kira Shi yanzu ai akwai
Shi wanda suka kira kuma ƙarƙashin wata hukuma. Shi wannan shirin ma gaba ɗayansa ƙarƙashin wata hukuma ne ake tsara shi? Ƙarƙashin ofishin jakadancin Najeriya ko ƙarƙashin ma'aikatar ilimi?
Ƙarƙashi gabaki Ƙarƙashin ma'aikatar wato Ministry of Foreign Affairs.
Shi ne ma'aikatar Hulɗa da jama'a ta ƙasashen waje.
Wato hulɗa da jama'a. Ta ƙasashen waje. Eh, to amma ƙarƙashin Senate akwai department guda da aka ware, ɓangare da guda da aka ware wanda shi ke tafiye da wannan abu. Sunansa Technical Aid Corps. Wato kamar department da ke lura da tura mutanen nan da na faɗa maka ƙasashe domin wannan abun. Bayar da taimako ga mutane, ga ma'aikata, ga waɗansu ƙasashen. A nan gurin ne a lokacin. To bayan na je wannan interview ɗin, wallahi na ga mutane da dama. Ga sunaye an kirawo mutane kusan sun kai 1000 da wani abu. Mutane da aka kirawo wannan ganawar.
Daga sassa daban-daban na Najeriya.
Daga sassa. To masu ɓangare na harkar mass communication, wato sadarwa. Mu kan muna da yawa. Kuma ana buƙatar mutane 'yan kaɗan ne wanda suka kai matakin senior lecturers, wato kamar manyan malamai kenan masu koyarwa. To ina zuwa da na gani wannan abin sai na ji waɗansu sun kai matsayi da waɗansu ma sun fi ni, waɗansu kuma ba su kai ni ba. A cikin malaman da suka je da muka je interview.
Ba mamaki akwai farfesoshi.
Eh, akwai su. Da muka je muka yi wannan jarabawar, muka kwana a Abuja, a ranar muka je.
Sai aka raba mu zuwa kamar ƙungiya ƙungiya. A ce wannan ƙungiya ta farko, misali, kamar aka raba mu kamar mutum kamar a ce shida shida haka.
Kafin mu ƙarasa, za mu dawo wajen ƙungiya ƙungiya.
Eh.
Bayan ka dawo daga Dubai, na san za a sanar da iyali ga wani ci gaba da aka samu. Yaya ka san wani lokacin an ce ai ga wani labari ya shigo gida, musamman mata. A da ma da muka sai yanzu ne za ka an ɗauki zani ana shiga maƙwabta, ana zuwa ana ba da labari. Ai kaza kaza, kamar irin wani ya dawo daga tafiya ɗin nan. Ana sanar da mutane. Yaya ka sanar da wani irin farin ciki iyalanka suka
Ai ina faɗa musu zan je, abu biyu ne ya haɗa kanta. Na farko da murna, na biyu kuma kamar da wani abu za a ce takaici. Murna shine ga wata ƙaruwa ta same ni matsayina na mai gidanta da sauransu. Amma baƙin cikin kuma, ko kuma in ce ɗan damuwar shine zan tafi na barta, saboda ni kaɗai zan tafi a lokacin nan. To wannan abin ya faru. Tana murna ta wani ɓangaren, wani ɓangaren kuma kamar tana ɗan takaici, a'a zan tafi na barta. Kuma lokacin an ce tafiya ce wacce za a yi, duk da yake akwai wata lokacin ma ba a faɗa ko za a dawo hutu ko ba za a dawo ba. Tafiya ce ta shekaru, misali ba wai shekara ɗaya ba, aƙalla shekara 2. Kuma aka ce shekara 2 nan idan mutum ya yi ya gama ya ji daɗin gamawarsa, za a iya masa ƙari. Shi ne tsarin a lokacin.
A wace shekara ne kuka samu wannan dama?
Mun samu damar ne a shekara ta 2022.
2022.
Eh.
Na'am. To mu je inda kake mana wancan bayanin na inda ka je ofishin can wurin karɓar.
Yawwa. To da muka je gurin, muka je haka aka kira mu aka raba mu shida shida. To a da aka raba mu shida shidan, za ga waɗansu 'yan ɓangaren ka ne, waɗansu kuma ba 'yan ɓangaren ka ba ne. Kamar misali ni na san a cikin ɓangaren da aka raba mu akwai wani professor daga Nasarawa State University. Shi ɓangaren abin da ya karanta ɓangaren malamin gona ne. Wato agriculture abin da ya karanta kenan. To na san muna tare da shi. To amma shi da yake muna ta waya haka kamar ba a kira shi ba gaskiya. Kamar bai samu ba. Haka. To
Kuma daman fanni da kowane fanni na ilimi ake tura mutum?
Ai kusan kowanne ne gaskiya, kaɗan ne. Suna faɗan dai fannonin a ciki, amma kusan dai tafiyar da muka kusan kowanne ne. Kaga akwai wanda suka karanci harkar injiniyoyi, akwai lauyoyi, akwai likitoci, akwai masu irin masana kimiyya, akwai mu kuma da masana communication haka, harkar jarida.
Harkar sanarwa,
Akwai wanda suke ɓangaren karanta harkar mulki, public admin da kuma political science da waye. Ɓangare kala kala ne gaskiya muka tafi.
Na'am, muna sauraron ka.
Yawwa, to bayan an yi wannan aka gama wannan interview ɗin, to ba daman bayan an gama a lokacin nan gurin za ka ga da yawa kusan a ranar da muke interview ɗin.
A ranar da ka je aka kira ka karɓi takardunka na abin cewa kana tunda za ka je karɓi wataƙila takardu ne ko? Cewa ko ba na baka je karɓa ko kawai kiran ka aka ce ka zo interview.
Ai, a A lokacin ma interview muka je tukun. A tantance waye da za a iya ɗauka a tafi da su.
Kawai, kai tsaye.
Waye suka cancanta, wato suka cika ƙa'idojin aiki da za a iya ɗaukar mutum a tura shi.
Wato da aka kira ka aka tura maka text message ɗin can lokacin kana Dubai, kai tsaye ma cewa aka da kai ka zo za a yi maka interview. Ba ka zo ka karɓi ko ta takarda ka
Ai wannan tsallake na yi, shi wannan na Dubai ɗin bayan interview ne. Shi wannan ai mun ci ne a kira mu. Mun ci tafiyar. Mun ci wannan interview shi da aka kira mu.
Ai so muke daman ba tsallake muke so muke mu ji labarin dalla dalla yanda aka fara har zuwa dawowar.
Okay.
Ina nufin lokacin da kake Dubai, kai tsaye kawai turo maka aka yi aka ce ka zo interview, ko kuma a'a an sanar da kai ne gashi kana daga cikin mutanen da aka zaɓa. Wataƙila kuma daga baya sai aka turo maka cewa ka zo interview, ko kuma ya abin ya kasance?
Kira ni aka yi lokacin aka ce idan har ina buƙata to zan zo Abuja rana kaza.
To.
Zan zo Abuja rana kaza. Na manta lokacin da aka ce in zo, amma dai na sani. A'a, aka ce na zo Abuja ƙarfe ranar 3 ga wata.
To.
3 ga wata na July. July shi kuke kiransa mai da Yuli kuke kiransa ko me?
Yanayin watan Yuli ba?
To July. 3 ga watan July na shekara ta 2022. Ranar aka ce ta yi mana Abuja. To wallahi ina can ni na ɗauka ma kamar da baka je Abuja wataƙila ɗan wani ganawa da za a yi. Ashe ni ban sani ban samu cikakken bayani ba. Wai ashe ranar aka zo, ranar da muka zo washe gari kuma 4 ga wata. A ranar 2 aka ce na zo ga wata, afuwan ba 3 ba. Ranar 2 ga wata, ashe ranar ukun da zo za mu zo ga wata ai ranar ne tafiya. To ni ban sani ba, ashe ranar za mu tafi.
To.
To ranar biyun da na dawo Ban sanar a gida ba.
Gashi kuma baka sanar a gida ba.
To ai lokacin a gida ba su sani ba. Lokacin da mun san dai sun sani cewa dama mun je wani interview. To kuma abu ne aka yi lalibe ake a cikin duhu. Ba a riga an gama zaɓen ba balle a sa ma ranar da za mu tafi. To kawai dai an kira ni an ce na zo. Wani Mr. Pam shi ne mai kira dama. Shi ne kamar desk officer. Jami'in da yake kula da ke tutturawa.
Shi aikinsa kenan.
Eh, wani ɗan Jos ba, wani mutumin Jos ne, wani Asan Mustapha, shi ne ya kirawo mu. Shi ne ya wannan tura mu wannan saƙon da ya kasa samu na. To amma a ranar ka manta sai da na sa kuɗi, na kirawo shi a harkar ta kira na WhatsApp. To lokacin kamar bai ɗauka ba, sai da sa kuɗi a cikin waya. Dole ka san kira daga Dubai zuwa Najeriya abu ne mai tsada.
Akwai tsada.
Amma haka na sa na loda kuɗi a cikin wayata.
Ai ka ce kana cikin farin ciki.
Yauwa, na sai katin MTN ɗina ta hanyar banki, tunda ka san ko ina yake za ka iya siyan MTN, za ka iya siyan abu na Yauwa.
Za ka iya siya. Kuma zai shiga, Tunda yana kan waya.
Na ɗauko na kirawo shi. Da na ce masa, bayan na kira shi ya ɗauka, ya ce yauwa, ai na kira ka ban same ka ba. Na ce ai ba na ƙasa, ina Dubai, amma ga ranar da za mu dawo. Na ce ina jin za mu dawo ranar kuma sai ka san wani abu? Na ce za mu dawo a lokacin ba ma kiran ma aka ce mu sai aka ce mu kawo passport ɗinmu. Mu kawo passport ɗinmu na tuna. Na ce to zan dawo in na zo daman a kuma Abuja abin da sai aka sa kuma jirgin mu. Ka gane Emirates a Dubai zai sauka, a Abuja yake zai sauka.
Na'am.
Daman ya ɗauko mu daga Dubai, a Abuja za mu sauka.
Abuja zai sauka. Tunda jirgin ƙasa kuka sauka kuka hau.
Jirgin sama dai.
In shi jirgin ƙasar Dubai ɗin kuka hau.
Eh, jirgin ƙasar Dubai muka hau. Emirates. To kuma a Abuja yake sauka, daman baya tashi daga Kano.
Eh, haka.
To lokacin daman sai ya ce to in na zo in kawo fa ana buƙatar passport ɗina da sauran takarduna. Da passport ake buƙata dai a lokacin.
Kuma gashi daman kana tare da shi.
Ga ina tare da shi dama. Kuma Abuja zan sauka. To a lokacin nan ina jin an da aka faɗa mani sai na kaman lokacin sati ɗaya ne ya rage da kuma ranar biyun da aka sa.
To. Da haka idan ka zo Abuja da ƙila za ka ɗan samu ƙarin wasu kwanaki kenan.
To abin da ya faru Eh.
To.
Amma da za a sai na zo gida tukun.
To sai ka dawo Kano.
Eh, sai na dawo gida. Ai a lokacin ni fa duk ban san tafiyar ma ta zo ba. Duk ban san tafiyar da na dawo Kano, ina jin kwana na uku ne a gida. Tun da lokacin da na dawo daga Dubai ina jin kusan saura sati ɗaya a tafi. Ina dawowa kuma aka ce min 3 ga wata, wallahi ban san tafiya za a yi ba. Sai da ke nuna wa shi dai wannan abokin nawa Dr. Gaddafi, Injiniya Dr. Ibrahim Sani. Sai ke to ai tafiya ce. Na ƙara kallo lokacin ma sai na ƙara karanto, sai na ga da kaman turancin bai karanta ba ne sosai. Saboda daman na karanta cikin ɗauki ne da waye. Sai na gane cewa ai tafiya ce kuwa.
Kai tsaye ma tafiya ce.
Kai tsaye. To lokacin ne fa na marta na jama'a mai zan je mata fata shi da sauran abubuwa lokacin da ba da shirye-shiryen ba tafiya. To a lokacin da duk ban san tafiyar bacci a lokacin. To amma da muka je da muka dawo dama daga Dubai ɗin yanzu kai tsaye na sauka Abuja. Na sauka Abuja, ina sauka muka sauka a hotel ɗinmu, sai na kama hotel lokacin nan saboda lokacin mun sauka ne kamar da daddare. To dole ba zai yiwu daman ba zai yiwu na taho Kano ba. Dole muka zo muka kama hotel za mu kwana. Na kira shi na ce ga na Abuja. Sai to shikenan, gobe ka zo ƙarfe kaza.
Na'am.
Ofis ɗinmu ka kawo wannan passport. To ƙarfe kaza na yi kuwa ina jin ƙarfe sha goma ne da rabi na je gurin, na nemo gurin. Na je gurin ma aka ce baya nan, ya fita. Sai na kira shi a waya sai ya ce to in je in bawa wani hoton. Na je na bashi a gurin, aka ƙara ɗauka na hoto a gurin. Sai aka ce to shikenan, ranar 2 ga wata za ka ƙara dawowa. Suka ƙara bani takarda. To ni gabaki ɗaya da na ɗauka dawowar wani abun za a ƙara yi a gurin, kamar wani tantancewa za a ƙara yi kafin wani abun, ba ɗauka wai tafiya ba ce.
Na'am.
To abin da ya faru kenan.
To kafin mu je mu ɗora mu ji daga inda abin da ya faru kuma mu ji ina aka nufa, za mu je mu karɓi talla daga gurin Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. Amma mai saurare, kana sauraron shirin Allah Ɗaya Gari Bamban daga nan Muryar Jama'a Freedom Radio tare da ni Hassan Awal Muhammad, inda muke tattaunawa da Dr. Ashiru Tukur Inuwa Ɗorayi wanda ya yi zama a ƙasar Uganda kuma muke tattauna akan ita wannan ƙasa. Abdulkarim, gare ka.
Assalamu alaikum al'ummar jihar Kano da
To mai sauraro, kada ka manta kana kasancewa da Freedom Radio Muryar Jama'a kan mita 99.5 zangon FM da muke nahiyar Afirka a wato arewacin Najeriya da muke nahiyar Afirka ta yamma, kuma muke kasancewa da babban baƙonmu a wannan shiri wato Dr. Ashiru Tukur Inuwa Ɗorayi wanda Allah ya bashi damar zama a ƙasar Uganda. Kuma inda muke tsaka da tattaunawa kafin mu tafi karɓar tallace-tallace, inda yake mana bayani a daidai lokacin da ya je yana ƙoƙarin fara abin da ake cewa interview a turance, bayan ya sauka daga ƙasar Dubai inda ya karɓi saƙon test cewa yana daga cikin mutanen da aka zaɓa, zai je waccan ƙasa ta Uganda wajen aikin koyarwa wanda ake kira a turance wato volunteer, aikin sa kai. To daga nan ina aka nufa?
Inda muka tsaya. Tunda mun tsaya ne a gurin ka dawo bayan ka sauka, ka zo gida Kano, ba ma ka san cewa tafiya za ka yi a ranar ba har sai da kai wa abokinka magana. Abokinka ya ƙara tuna ma cewa ai fa tafiya ce gashi, ka ƙara duba turanci ka tabbatar cewa tafiya ce. Daga nan muka tsaya.
Gaskiya ne.
Na'am.
To ka san da yake ina aiki a jami'a. To kuma daman da yake ka'ida in za ka yi irin tafiya irin wannan, za ka je abin da ake kira a turance secondment. Kamar za a ba da aronka.
Na'am.
Ka je wata tunda abu ne harka ce da aka kamar gwamnati da gwamnati.
Harka ce ta ƙasa da ƙasa.
Ƙasa da ƙasa. A can suka turo mana takardu saboda daman ba a ɗauka a wannan tsarin, ba a ɗauki kowa ba sai wanda yake koyarwa a manyan makarantu. Jami'a ko kuma sauran makarantu kamar polytechnic haka. Kwaleji kwaleji kenan. To amma a lokacin yawanci kusan dai 'yan jami'a aka ɗauka.
Na'am.
To sun ba da takarda daga can ofis ɗin da za su tura mu kenan na kawo Jami'ar Bayero ta Kano. Kan cewa wannan ɗalibi, wannan malami naku, ma'aikaci naku za a sake, za a saka mana shi, za mu tura shi official duty. Wato kamar
Aiki a hukumance.
Aiki a hukumance.
Za a are ka.
Za a are shi.
Na'am.
To na ɗauka na je lokacin na bawa shi, na je na kai, na je na applying wato na na nema a makarantar tamu kan cewa ga abin da ya faru, ga inda zan je, kuma ga abin da zai kai ni, sannan ga tsawon lokacin da za a je.
Ka nema ka ciki. Na'am.
Aka karɓa, su kuma jami'a suka gani eh haka ɗin ya dace.
Wato duk da an turo a hukumance, kai ma kuma sai ka je ka nema.
Ai dama sai ka je ka nema.
Na'am. Wai sai ka je ka nemi izinin tafiyar daga makaranta.
Eh dama ai su za a kawo takarda ne, amma za a tashi kawowa za a turo wa, za a turo kai tsaye, za a turo vice chancellor.
Ne shugaban jami'a.
Shugaban jami'a kenan. Sai a turo maka kuma sai ka je ka kai masa, kuma ka ƙara rubutawa, kai ka rubuta kan cewa kana nema. Sai ka haɗa takardar ka rubuta ta nema da kuma takardar da aka turo wancan, sai ka haɗa su. Sai ka je ka kai. Su kuma za su rubuta takarda kan cewa eh sun yadda kuma sun sake ka, ka tafi ka je kai wannan abun. To abin da ya faru kenan.
To.
An sake ni, wato kamar abin yayi kamar an irin an halatta mun tafiya.
Eh, an ba da, an amince maka.
An amince mini.
Can sun nema.
Yawwa.
Nan kai ma ka ƙara nema, an baka izini a nan. An tabbatar cewa lallai za ka tafi wani aiki wata ƙasar ka ta tura ka. To.
Kuma a cikin sharaɗin makarantar da aka turo, aka ce kada a hana ni promotion, wato kada a hana ni ciyar da ni gaba a aiki.
Idan yanayin lokacin da ake ba wa malamai damar ci gaba, ƙara musu matsayi, kada a daƙile maka duk da baka tare da nan.
Eh. Haka. Ka a daƙile mini. Kuma ka a tauye mani wani abu.
Na'am.
Sannan kuma kada a hana ni moriyar wani abu da za a zo wanda ma'aikaci yake moriya a wannan duk da yake ba nan tun da saboda me? Saboda aro na aka bayar kuma a hukumance aka karɓe ni aka nemi aro na.
Amma kuma dai ina ji ai za a ce za a ɗan dakatar maka da ɗan abin hasafin shigowa ko?
Eh, albashi ba? A dakatar min da albashi.
Tunda baka aiki a cikin.
Tun da bana aiki a jami'a sai aka dakatar min da albashi har sai na dawo.
Na'am.
Aka dakatar min da albashi.
To shi wannan aikin da za ka tafi, tunda ai gwamnatin Najeriya ta tura ka, yana nuna cewa gwamnatin Najeriya da ita ta ringa biyan ka.
Ita ta rinƙa ba da allowance ake kiransa allowance.
Allowance ake
Tunda ba albashi ba ne. Allowance ake kira.
To.
Eh.
To ya za ka saki mai tsoka kuma ka je ka karɓi wannan? Kawai dai dama tunda an ce aikin sa kai ne, kai ma dai za ka je ka ba da taka gudunmuwan ne kawai.
Eh, to ai allowance ɗin da aka ba suna ne.
Sunan da dai allowance ne.
Eh, suna ne.
Amma wataƙila.
Ai ya ninninka albashin da ake ɗauka. Yawwa.
To.
Ya ninninka. Ba wai ninki ɗaya ba, za a ce ninkin ba ninkin.
To.
Haka ake kira.
To muna sauraron ka, bayan ka zo jami'a ta amince, an baka ne abun a rubuce ko kuma kawai cewa aka to shi kenan je ka?
A'a, ai a rubuce za a baka.
To.
Da ka san ita jami'a ai ba ta yi turi daga ka fito.
Haka ne.
A rubuce za a baka. Kuma daman kafin ka je ai sai ka je ka samu shi kansa shugaban tsangayar da ke koyarwa. Wato HOD kenan. Ka je ka same shi ya rubuta maka cewa ya amince, takarda ka rubuta wanda za ka yi haɗa da wacce aka baka daga can kenan. Sai ya sa hannu a kai shi ma cewa ya amince.
Za ka tafi
Ka tafi, tafiyar ka ba za ta cutar da tsangayar sashensa ba, tsarin koyarwarsa ba.
Tsarin koyarwa.
Tunda akwai malamai da sauransu. Sannan aka ɗauka ka je kuma ka kai can. Bayan na kai aka umarce ni da je ofishin rajistara na kai masa a lokacin Allah ya ji ƙansa. Salim. Wannan da ya Jamilu Salim ne. Lokacin shi ne rajistara ɗin. Allah ya ji ƙansa. Na je ofishin sai kira ni ya ta ce a gaskiya ya yi murna, ya yi murna, ya karɓa abin shi ma ya yi murna sosai. Shi ma lokacin Sagir wannan kenan wanda ya sauka a yau.
Wanda ya sauka yau. Aka
Shi ma ko shine vice chancellor, shi ma ya kira ni ofis muka zauna. Shi ma ya rinƙa yi min faɗa, ya ce in je in zama in kyakkyawan wakilci ga jami'a ta, in zama mutum nagari, kada na yi abin da zai ɓata sunan jami'a.
Ka zama wakili nagari.
Na ce to shi na duka haka irin da aka yi min faɗan manya, irin faɗan girman nan.
Ko a ce nasiha.
Nasiha.
Na'am.
Yawwa. To bayan an gama nasiha nan gabaki ɗaya sai aka bani takarda aka sa hali. To shi ne.
To kuma daga nan sai ka fara shirye-shirye.
Shi da fara shirye-shirye.
To ya tsarin shirye-shiryen naka idan ba wai kawai idan ka karɓi takarda kuma za ka ce mana ai kawai sai ka je ka hau jirgi ko ka hau mota ka tafi Abuja ba.
A ina.
Yaya tsarin ka fara shirye-shiryen tafiyar ka Abuja, kuma da kamun ma a maganar yaya ka fara shirye-shiryen ku tafi airport a hau jirgi a tafi ƙasar Uganda?
Farko dai ka san dama akwai ɗalibai da ake koyarwa, waɗansu ake duba project ɗinsu, wato kamar bincike da suke yi na gamawa.
Binciken da suke yi akan yawwa.
To dole waɗanda aka kirawo aka yi aka ƙara kamar shishshiryawa kan cewa wanda suka gama aka gama da su, wanda ba su gama ba muka ce tunda yanzu akwai fasaha ta sadarwa wanda za a iya yin abu ta hanyar yanar gizo.
Sai a tura.
Za mu ci gaba da su.
Na'am.
Na ce duk ba matsala, zan gama da kowa, ba wanda zan saka kuma ba wanda zan haɗa a hannun wani abu. Duk da ke bana nan, tunda yanzu duniyar kamar ɗan ƙaramin Tana tafin hannu ce.
Tana tafin hannu ba?
Na ce ko da na je za mu ci gaba, kuma haka na ci gaba.
An wuce magana riƙe mun sai na dawo.
Har abin da nake koyarwa ma ƙarewa a cikin aji. Da zai can duk na koyar ta hanyar yanar gizo ne.
Ko ka haɗa ɗalibai akan koyarwa. Ka rinƙa lacca ɗinka.
Yawwa. Daga can nake sabar musu lacca.
Eh, kake sabar musu lacca.
Daga can nake musu lacca.
Kaga ai a wannan tsarin ma wanda ba shi da tunanin ya koyi karatu ta wannan fannin, ai kaga ya samu wani ilimin na daban.
To ai baka sani ba. Shi kansa wani tsarin lokacin da nake koyarwa da suka kalle ni suka gani a bidiyo. Ga ni ina koyarwa daga can wata ƙasa. Ba na mantawa akwai wata yarinya wadda take cewa, "Baba, kin ga Dr. Ashir ne, kin gan shi fa shi ne."
Eh, ita tana gida.
Ita ta ɗauka cewa ba na jin abin da ke faɗa. Ko kuma sauran 'yan ajin ba sa jin sa. Shi ne suka yi ta musu dariya. To lokacin farkon farawa ta ne ba ta san yadda ake yin abun ba.
Eh, to kaga shi ne cewa kaga yanzu za ta koyi wani ilimi, yanzu an koyi ilimi sosai a wajen na shi kansa harkar koyarwar.
To shi ne, yawwa, Sosai kuwa.
Na'am, muna sauraron ka.
To abin da ya faru kenan. To duka na gama shirya ɓangaren makaranta, na gama kintsawa. Ofis ɗina na gyaggyara shi, abin da zan ajiye, abin da zan ajiye, abin da ke zai lalace na fito da shi daga cikin ofis na kai wani gurin aka ajiye.
Tafiya za a yi ba za ka ɗan ɗau lokaci.
Yawwa, duk kayayyakin da na san cewa baya hannuna ko kuma na aro ne ko kuma na wani ne, na ɗauka na bayar guraren da ya kamata. Tunda ka san rai harin tafiya ce.
Gaskiya.
Baka san me zai faru ba.
Haka.
Yawwa, rai a hannun Allah yake.
Gaskiya ne.
Duk na ƙoƙarin duk harkar aikina na gama na fito da shi. Ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu, banda nan sai na dawo cikin gari unguwa kuma cikin gari. Nan cikin garin Ɗorayi.
Na'am.
Duk abin da na san cewa ko na wani ne yake hannuna.
Ka san Ɗorayin muna da guda biyu. Muna da Ɗorayi ta kusa da mu nan, da kuma Ɗorayi ta bayan asibitin Murtala, wanda ita ce ma asalin original Ɗorayi.
To a gurinka kenan.
To.
Amma wannan ai kara ma ke musu ba suke an sunan Ɗorayi.
To.
Kara muke musu suke an sunan
Wannan yana nuna kenan ba ɗan kai ba ɗan can ba ne. Kai ɗan Ɗorayin bayan jami'ar ba tsohuwar jami'ar Bayero ne.
Yawwa, ba ɗan can ba ne. To nan ne.
To muna sauraron ka.
Yawwa, wancan ya san Ɗorayi. Wancan mutanen muna mutane ne masu kirki, muna shi sa muka ba su dama suke ansa sunan unguwar mu Ɗorayi. Suke sunan garin mu Ɗorayi.
Su kuma suka ji ku za su ce ai ku ne kuka domin ai su ne cikin tsakiyar birnin Kano. Ku kuma lokacin ai gonaki ne.
To su nawa ne gaba ɗaya? Gaba sun kai mutum 51 ne. Duk cikin wanda ake kiransu ai ba su kai mutum 51 ba
To muna dai muna dai jin ka. Muna sauraron ka.
Yawwa, to shi
Ka san ka akwai a Professor Aminu Salisu Aminu Ɗorayi wanda ya yi tafiya shi ma irin takan nan.
Mutumin kirki.
Wanda ya taho daga London har Kano a mota.
Eh, mutumin kirki.
A 1970 da wani abu. Wanda shi ɗan jami'ar Ahmadu Bello ne.
Eh, mutumin Mutumin kirki.
Na muna sauraron ka.
Na san shi mutumin kirki. Ai ina nufin ina tsokanar Ɗorayi ban da shi.
Dattijo ne ai shi
Ai ban da shi, ban da shi. Yawwa, to wannan kenan.
Na'am.
Na je duka irin abokan arziki da sauran dangi haka yayye da sauran mutane da ke gaban family ɗin muna da faɗi. Haka na rinƙa bi gida gida. Ina cewa to zan tafi guri kaza.
Neman albarka.
Yawwa, a yi min addu'a sannan kuma a yafi juna. Duk na ji gida gida, duk gidajen yayyena haka na bi su da matansu da 'ya'yansu. Haka duk na je ko ina abokan arziki na zo nan gurin duka na bi.
Na'am.
Maƙotana na rinƙa bin su ɗaya bayan ɗaya ina cewa to gashi abin da zai faru. Wallahi duk wanda na faɗawa albarka yake sanyawa.
Alhamdulillah.
Kuma addu'a yake. Ya ce Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya. To ni abin da ya rinƙa burge ni kenan. Ka san babu abin da ya fi shine zama da mutane lafiya.
Haka.
An ce ya fi zama ɗan sarki. Eh.
Haka.
To abin da ya faru kenan. To na rinƙa zuwa duka dai wannan abun.
Ka yi kaman kwanaki nawa kana wannan shirye-shiryen kafin?
Ai ba lokaci, gabaki ɗaya kwana 2 ne. Tunda na gaya maka daga dawowa ta Abuja zuwa dawowa kwana 2 kawai ne a gida, na ukun na tafi na ƙara komawa Abuja.
Ƙara komawa Abuja.
Eh. Yawwa.
To, ka tafi Abuja, ka bar Kano, To ya aka yi wurin rabuwa da iyali a lokacin? Tunda daman ka ce tun farkon da za ka tafi gashi dai ana farin ciki ta wani ɓangaren kuma ana jin ba daɗi saboda za ka tafi.
To gaskiyar magana ni abin da ya ƙara burge ni.
Wataƙila ko a cikin yara akwai wanda sai da aka ɓoye wata ma sai a yi kada in aka bari wannan ko wance ta gani zai fita. To fa tafiyar nan ba za ta yiwu ba.
To gaskiya akwai abin da ya faru lokacin yara na, wato abin da ya ƙarfafa min gwiwa ita mai ɗakin tawa. Mace ce mai ganiya mai basira. Wallahi ita kwantar min da hankali da zan tafi. Saboda ta nuna nutsuwarta, ta kuma nuna kan cewa addu'a ta rinƙa yi mini. Ka gane irin wai irin matan nan sashi hankalin su kan cewa miji zai tafi zai yi waye sai kuka har irin koke koken nan da waye, wallahi duk ba ta yi wannan abu.
Kamar an tafi ba za a dawo kenan ba.
Eh, farin ciki ta rinƙa yi kuma ta tara yaran suna ta min addu'a. A lokacin bana mantawa akwai 'yar ƙaramar 'yata Khadija, ita ce kamar ta ƙarshe ɗin kenan. Ita ce kamar ƙarama. Khadija lokacin ba ta fi, ta iya magana. Lokacin ba ta fi kamar ba ta kai shekara 2 da wani abu ba. To amma inda muka saba da ita kullum ta Allah, in ma na dawo ban dawo gida ba wani lokacin zaka ba ta mace suna dawo duk daren da zan yi a waje sai na dawo. To ka san ko za ta tafi a barta. Ita ma lokacin aka yi mata wanka ranar da tafi kenan. Duk an musu wanka an shirya yara tsaf tsaf.
Tana ji kamar ma da ita za a tafiyar daga ta sha wanka.
Kamar da ita. To ai baka sani ba. Ita ai faɗa take yi ba ma ita ba ko Umar wai yayanta. Shi ya je makaranta yana yi musu sallama kan cewa wai zai sallama wai za su tafi Uganda.
Shi ya sallama yake yi ma da mutane.
Shi ya ɗauka.
Ka ji wanda Ko tashar mota wataƙila ba za a je da shi ba.
Yana wata makaranta.
A'a, muna sauraron ka.
Yana makaranta lokacin yana nazari. Amma har yau 'yan ajin sallama kan cewa ai za a tafi Uganda. Shi ya ɗauka da shi za a tafi. Wallahi Umar bai san cewa da shi za a tafi ba sai ranar da za mu tafi.
To.
Ya gani cewa an fito za mu tafi shine ya kama ya fashe da kuka. Wa ai shi da shi za a je.
Ana nasu dole sai an samu wannan.
To.
Wannan darin 'ya'yan nan a ce ai ana kuka ba zai tafiya ba.
To abin da na tafi ma nake ɗan tunani kenan sai in ɗan kamar ɗan ba daɗi haka na tuna Umar da Khadija saboda lokacin su ne ƙanana. Da Umar da Khadija su ne ƙananan. To shi Umar ga abin da ya yi. Har ya je ma makarantar su.
Ya yi sallama.
Ya yi sallama. Ita lokacin ai bata fara makaranta tunda tana ta kai shekara 2 ma lokacin ta. A wanda da yake tana da wayo har magana take yi da komai.
Na'am.
Eh, haka.
To daga nan kuma sai aka yi ina aka nufa? Bayan an gama shirin an yi sallama da iyali, ƙarfe nawa ka fito daga gida?
Na ɗauki kayana gabaki ɗaya. Na yi komai zan tafi Abuja. Ai da yake Abujan da zan tafi a lokacin, na yi niyyar na hau jirgi sai na ga cewa ai to jirgi sai ka yi booking. Wataƙila idan ka je airport ka san yanayin jirgin mu kuma a yanzu. Wataƙila sai daɗewar da za ka yi airport ya isa ka je har ka je Abuja.
Har ka je ka sauka haka haka.
Yauwa. To amma duk da haka sai na ce a'a gwanda na bi mota a lokacin. To kuma ka san za ka tafi mota Abuja yawanci daman ka tafi da sassafe domin ka isa da wuri.
Na'am.
Eh, to na tafi da sassafe gaskiya amma saboda kamar ɗan tsaiko da muka samu a hanya ban isa Abuja ba.
Tsaikon na mene ne? An samu To.
Lalacewar mota da kuma misali fashewar, ba dai fashewar kamar mota ce ta ɗan tsaya dai haka sai za ka zo aka gyara.
To wannan tsayawar da motar ta yi baka ɗan ji a ranka cewa to anya to ka tafi nan dai irin dai ɗan abun nan da ake to ko dai haƙura ko dai wani abu ne irin abun nan dai mutum zai tafiya. Ka fito ka yi sallama da gida ana tsaka da tafiya sai ka ji an ce taya ta fashe. To ko wanda dai ya samun baki. Ko wanda kaza kaza irin abun nan na gargajiya da ake.
A'a, ni ban yi wannan tunanin ba gaskiya saboda na san addu'a da bayin Allah suka yi mini kafin tafi.
Ƙwarai da gaske.
Na san Allah zai kare ni daga dukkan wani sharri to ban yi wannan abun ba. Kuma wallahi ni kawai na zo da wankakken zuciya saboda ganin duk wanda ta tafi kamar addu'a yake mun. Ba wanda ba san da tafi wannan a lokacin nan. Tunda an san tafiya ce wanda za ka je wani gari ka zauna ka samu experience wato ka samu ƙwarewa akan wani abu.
Ƙwarewa da gogewa.
To mutane kowa yana wannan addu'a yana fata. Ka gane ko musamman a ce ga wani ɗan Ɗorayi a ji shi a can wata ƙasa duniya. To ya kake jin wannan abun aka ce kai ma ɗan unguwar ne. Sai ka ji kaman kai ne a gurin.
Haka.
Eh, kaman kai ne za ka ji kai kanka wani alfahari ma ya same ka. Kan cewa ga wannan fa ɗan garinmu ne ko kuma ɗan unguwarmu ne ko ɗan layinmu ne ya tafi wani guri can wataƙila za a ji shi a duniya.
Haka ne.
To kai ma za ka ji daɗi ya ƙume ka in ana wannan abun.
To bari mu ɗan duk da har yanzu ba mu je mun hau mota ba. Bari mu ɗan tsaya a nan mu fara karɓar waya daga mai sauraro. Kana kasancewa da shirin Allah ɗaya gari banban daga nan muryar jama'a Freedom Radio akan mita 90.5 zangon FM. Kuma inda muke tattaunawa da Dr. Ashiru Tukur Inuwa Ɗorayi wanda ya tafiya zuwa ƙasar Uganda domin aikin koyarwa. Dr. Ashiru da malami ne a tsangayar koyar da harkar jarida ta ke Jami'ar Bayero a nan jihar Kano. Bari mu ji me Kiran waya na farko. Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Amma alaikum salam.
Barka da ƙoƙari.
Barka ka dai.
Sunana Kabiru Mai Zero Indani, ni kuma ina nan gari local government.
To masha Allah.
Yawwa, to tambayar da zan masa. Musamman gaskiya ka san bari gida dama akwai wani irin abu. Duk da dai akwai addu'o'i da aka yi masa.
Na'am.
To amma game da yanayin kuma zuwan Abuja da tashin ku a jirgi can kuma. Kun samu wani dalili? Kamar yadda kai tunani a nan Kano, ko dai Allah ya sa da kun je kawai tashi kuka yi.
Wai da.
Na gode, Kabiru Yan Daji.
Ai ina ga kamar ba mu zo nan ba. Na so a ce ya mana tambaya tsakanin daga lokacin da ka fara ba da labarin yanda ka samu shi saƙon tafiyar da har zuwa shirye-shiryen ka za ka tafi tasha muka tsaye da kai a nan lokacin. Domin wancan labarin na yanda ka hau jirgi, yanda aka wannan wani shi ma labari ne mai zaman kansa.
Gaskiya ne.
Ba mamaki akwai wani abu da akan yi in za a yi wannan tafiyar, wataƙila baka faɗa ba, ko da ya faɗa sai a aiko kaza kaza. To irin wannan ɓangaren muke so mai sauraro ya mana wance maka tambaya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amma alaikum salam, da wa muke tare?
Alhamdulillah. Sunana Zahraddeen, kuma ina kiran ku daga nan gura ga karamar hukumar Kura, da fatan kun wani lafiya tare da bako.
To Malam Zahraddeen, na sauraron ka, lafiya lau muka yi.
To alhamdulillah. To ni dai ba ni da wata gudunmawa da zan ba ku face dai wannan shiri yana ba mu nishaɗi yadda ya kamata, kuma muna karuwa da abubuwan da matafiya suka karu.
To alhamdulillah, godiya muke yi, masha Allah. To 07034943000 ita ce lambar da za a iya kira. Bari mu ji mai kira na gaba. To na ga kuma ya kira ya katse. 07034943000. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hassan Muhammad Awal, kai da babban bako, fata alkhairi a gare ku.
Amma alaikum salam, muna maka fatan alkhairi.
Kuna tare da Abdullahi Arif Yanzu na Geza.
Muna godiya.
To madalla Malam Abdullahi.
To babban bako, mun ji tafiya ta kama ta bakatata. To kuma ya aka wajen har haɗe irin su guzuri ɗin nan da sauransu, tun daga tafiyar a cikin kwanaki kaɗan ne.
Yawwa.
Kuma da Allah ya alaƙar Uganda da Najeriya take, domin irin suna 1976 ɗin nan zuwa 77 zuwa 8 78, mun ga Idi Amin, Field Marshal Idi Amin ya zo har nan Kano a lokacin yana soja. Fata alkhairi, Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya.
To ina ga dai in akwai tambaya a tambayar da aka maka za ka iya ba da amsa.
Eh.
Bari mu ba tunda mun amsa kusan mutum uku. Amma shi labarin Uganda ina ga da ɗan ajiye shi kai.
Gaskiya ne.
Daga baya mun yi shi. Tsaraba dai da yi maka tambaya kai.
Gaskiya ne, yar zaɓe ta Gezawa kai da ta nan gurin, to muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Tabbas tun da ka san abun ya zo a ƙure, kuma ba ma a ƙure ba, ka san da yake na dawo daga wata ƙasar ne kuma aka kira ni zuwa wata ƙasar. To dole za ka ga abun ba wani guzuri za ka samu ba. To amma da yake ka san daman tsarin ma'aikaci, shi ma'aikaci a koda yaushe kusan hannu baka ke hannu ƙwarya. Tunda dai na san dai ina da albashi, kuma duk da yake dai za a tsaye min da wannan albashin haka da waye, to dole mutum ya fasa ɗan bankinsa da ya tara, ya tattara haka da waye. Na biyu kuma wato kamar irin tunda kana ɗan uwa da sauransu, to dole misali wani zai ɗan kawo maka gudunmawa ya ce ga shi idan ka tafi ga ɗan abin da za ka yi, ga ɗan abin da za ka yi gaskiya. Sannan na uku kuma su misali, dole hukumar da ta ɗauke mu kafin mu tafi an ɗan ba mu ƴar kamar ɗan ɗan wani abu a hannu da za a riƙe domin idan an je can gurin kafin ka zo ka san gari da yanayin gari da kuma a fara biyan ka, aƙalla dai kana ɗan abin da za ka iya ɗan settle ɗan yawa kanka haka dai.
Ɗan wani abu da za a ɗan riƙe. Ɗan sallami gida.
To gaskiya ba wani guzuri aka tanada irin kamar a ce babban guzuri da ake tanada ɗin nan ba ne.
To mai sauraro, ga shi dai na ji har shi Abdulkarim ɗin ma ya fara nuna mana cewa lokaci ya yi. Muna fatan mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, shi Dr. Ashiru zai ƙara dawowa mu ɗora da mun har yanzu dai ko mota ba mu hau ba. A shirin Allah ɗaya gari bamban kenan daga nan muryar jama'a Freedom Radio akan mita 99.5 zangon FM. Hassan Awal Muhammad sunana, a madadin jagoran shirin Ado Sa'idu Warawa, sai baƙon namu wato Dr. Ashiru Tukur Inuwa Ɗorayi da muke tattauna da shi a ƙasar Uganda. Allah ya kai mu wani makon.
Masha Allah.